Wannan ya samo asali daga babban bankin ƙasa, farashi da suke badawa wanda suke saidawa mutane dala. A satin da ya gabata suna saida dala 1,531. To an wayi gari farashin dala daga babban banki a jiya 1,598 da wasu 'yan ɗugunguna. To kaga a gwamnatance ma ta kusa naira 1,600. Sannan again, abu na biyu wanda muke gani wanda yake mahanga ce ta cinikayya ta duniya, wannan ƙari da aka yi na tariff na America wanda ta yi wa ƙasashe, wanda duk abin da aka kai za a ciri kashi 14 daga Najeriya kenan. Wannan ma ya taka rawa wajen lalacewar darajar naira, dala America ta ƙara farashi a kan.
Yanzu a nan kasuwar Wafa nawa kuke canzar da dala ɗaya?
Abin da ake canzarwa a yau ta kai 1,610, abin da ake saida ta kenan, wanda yake kaga bambancin ta da wadda take ta gwamnati bai wuce naira 8 da ɗan wani abu ba, ko naira 9 da wasu 'yan sululluka.
Ko kuna ganin wannan farashin zai ci gaba da hauhawa ne ko kuwa zai sauka?
To ita sabga ta dala ba wani wanda zai ci ma alwashi a kanta, saboda abu ne wanda yake ba namu ba. Ita da kanta gwamnati a yadda ta yi lissafin ta, kaga wannan kashi 14 da za a dinga cire mata da abin da ta kai, wala Allah shi ne ya sa dalilin ita ma da ta yi adjusting a farashin nata. So ba a san yadda abubuwan za su kasance ba. Shi fi komai sauƙi kaga gobe ta sauka, shi fi komai sauƙi kuma gobe kaga ta ƙara yin gaba.
A ɓangaren ku 'yan kasuwa, ya kuka ji da wannan farashi na ƙaruwar canjin dala?
Ai ba wanda zai ce yana jin daɗin tashin dala ko kuma faɗuwarta, saboda in kana jin daɗin tashin ta, so zai iya cewa ka siya, wani ya baka kuɗi, kafin ka sai mai ta tashi. In kuma aka ce farin cikin faɗuwa kake, zaka sara kafin ka saida ita ma ta faɗi, kaya asara. Abin da ake da buƙata a kasuwa irin ta canji, kuma ina tunanin haka yake kowace kasuwa, farashi ya tsaya waje ɗaya. In dai farashi yana sama yana ƙasa, to zai iya kasancewa mafi sauƙi yanzu yanzu mutane su dinga yin asarori.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.